Yana ɗaya daga cikin abin da ke sa yaran nan aikata waɗannan abubuwan shaye-shaye. Shaye-shaye. Idan ɗanka ya kai matakin da za a ɓata masa rai ya ciro wuƙa ya soki wani ya rasu, kana tunanin za a kai matakin da wata rana, billahi azim, kai ma ba zai barka ba. Ba zai barka ba. An sha kawo min ƙara a garin nan, yaran da sukan ce idan iyayen suka dake su sai su rama. Idan iyayen suka dake su, wallahi za su rama. Ko kuma ka ji uba yana wa ɗa magana, yaro yana "Ai ni fa kar a matsa min." Ya salam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan rayuwar abin tsoro ne, abin tada hankali ne. Ya kamata hankalinmu ya tashi ne akan wannan. Ya kamata kuma mu sani, duk wanda yake da hannu wajen kasancewan yaran nan a waɗannan mataki, yana tattalawa kansa masifa ne a gidan lahira. Muna da waɗanda su hanyar cin su, hanyar shan su, hanyar suturan su, hanyar duk wani abu da za su yi na jin daɗin rayuwa shine ganin sun gurɓata rayuwan yara da shaye-shaye. Su nan ne hanyar samun su. To ku sani, dole dole mu gaya muku gaskiya, wallahi kuna mummunan kasuwanci. Wannan mummunar kasuwanci ne wanda ba za ta haifar muku ɗa mai ido ba. Rayuwar duniyan nan, innamal hayatud dunya mata'ul ghurur. Rayuwar duniyan nan rayuwa ce ta ruɗi, jin daɗi ne na ruɗi. Ko me ka samu ruɗanka yake yi. Zaka bar duniyan nan, zaka bar abin da ka tara, zaka tafi lahira, wanda a lokacin kuma za a bincike ka abin da ka yi a duniyan nan. A zo a ɗaga maka shi, a kasa maka shi a faifai a gabanka, a tankaɗe, a rairaye duk rayuwar da ka yi, a yi maka tankaɗe da rairaya, ka ga tsaba, ka ga tsakuwa. Mu iya bakin ƙoƙarin mu kada ranar lahira mu zama daga cikin waɗanda za su ce "Ya laitani kuntu turaba." Dabbobi ranan, wallahi dabbobi sai an musu hisabi. Manzo Allah ya ce dabba mai kahon da ta soki mara ƙaho a duniya, ranar lahira za a maida ma mai kahon kahon, ita ma ta rama. Mai ƙarfin da ta tunkuyi mara ƙarfi a duniya, ranar lahira za a baiwa wancan ƙarfi, ita ma ta rama. Duk sai sun gama ramawa, sai Allah ya dube su ya ce duk ku zama turbaya. Kafiri da wanda ya lalata rayuwarsa a nan duniya bai yi aikin alkhairi ba, wallahi a ranan sai a ji ranar lahira ne ba mai magana ranan, wala tasma'u illa hamsa, gunaguni kawai zaka dinga ji kawai. Amma billahi lazi Allah na faɗin wannan maganan, sai ka ji kafiri da wanda bai aiki na gari ba, kawai sai a ji muryar shi ta ɗaga sama yana cewa "Ya laita ni kuntu turaba, na shiga uku, ina da ni ma za a ce in zama turbayan nan." Ba za a ce ba, dan kai ba dabba ba ne. Allah ya baka hankali, Allah ya baka ilimi, Allah ya zo da kai cikin malamai masu faɗa maka gaskiya, amma an faɗa ka ƙi ji, ka ƙi ji. Ran lahira ranar za ka yi suna faɗi da kansu, suna cewa "Law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir." Wallahi da mun ji lokacin da ake faɗa mana a duniya, da mun hankalta lokacin da ake wa'azi a duniya, da ba mu zamo ƴan wuta ba. Yau gashi za mu shiga cikin wuta. Kafiri da bakin shi zai dinga faɗi, zai dinga faɗin kaico. Ana yawan cewa kafiri ne, ba fa kafiri kaɗai ba, hatta wanda ya zauna ya ƙi bautawa Allah yadda ya kamata, ya ƙi sauke haƙƙoƙin da Allah ya ɗora masa, ranan irin maganganun da zai faɗi kenan. So wallahi mu sani Allah yana jin mu, Allah yana ganin mu. Abin da muke aikatawa ba zai taɓa ɓacewa Allah ba ko ƙanƙani. Mala'iku suna nan suna rubutawa. Kowane ɗaya daga cikin mu yana da mala'ikun da suke tare da shi guda biyu. Duk abin da ka aikata za su rubuta, imma khairan wa imma sharran. Qur'ani ya gaya mana wa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala zarratin sharran yarahu. Duk wanda ya aiki na alkhairi daidai da ƙwayan zarra, wallahi zai gansa. Duk wanda ya aiki na sharri daidai da ƙwayan zarra zai gani. Shi Allah, inna Allah la yuzlimu misqala zarratin. Allah baya zalunci ko da daidai da ƙwayan zarra. Dole ne mu shiga hankalinmu. Mu namu faɗa ne, wanda ya karɓa ya aikata shi kenan. Dama Qur'ani ya gaya mana, yana cewa fa zakkir inna zikra tanfa'ul mu'minina. Shi tunatarwa yana amfanan waɗanda suke imani ne.
Muna roƙon Allah.